أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba, yan uwa musulmi, jama'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke sauraron mu ta wannan kafa mai albarka ta Smart View TV, gidan talabijin mai albarka wanda yake yada koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya tsaya ya ɗauki gaban gabarar yaɗa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ba da kariya a janabin ma'aikin Allah. To yau wannan rana ba rana ce da za mu yi wani karatu ba face gabatar da raddi domin damuwanmu bisa taɓa martabar shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam, wanda wani jahili, wani zindiki, mulhidi, la'anannen Allah Tabaraka wa ta'ala da manzan Allah da bayin Allah gaba ɗaya ya tsaya shekara da shekaru ba shi da wani hadafi sai taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar cutar da walidansa masu albarka, waɗanda su ne sababin samun wannan alkhairi da muka samu a duniya. Su ne Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina, Allah ya ƙara musu yarda ya ba mu albarkarsu. Wannan mutum ya yi audio iri-iri, ya yi maganganu, ya yi lakcoci kala-kala, ya saki, mun yi mai raddi iri-iri. Malamai da yawa sun yi mai raddi kala-kala, kuma an ƙurusta shi a cikin abubuwan da ya faɗa ɗin, amma wannan bata ishe shi ba saboda shaƙawarsa da ɓatansa ta kai shi zuwa rubuta littafi wanda yake ganin a cikin wannan littafi nasa da ya rubuta zai tabbatar da wato ainihin abin da yake da'awa mara kyau zuwa gare shi, wanda ni bakina ba zai iya faɗin wannan ba. Amma dai ya zama wajibi mu daure a zuciyoyinmu mu karanta al'umma abin da ya inganta a wato ainihin na daga ayoyin Alkur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wanda suke nuni zuwa kuɓuta da tsira da kuma najat, wato ainihin uzuri da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi wa duk mutumin da ya samu kansa a ƙarƙashin fatra. Farko ma dai, menene fatran nan? Ita fatara wani lokaci ne da ake samun sa ga al'umma a bayan ƙasa, amma an sami yankewar annabta. Ma'ana wata annabta ta zo ta daɗe a bayan ƙasa tana aiki, wasu daga cikin annabawa hukunce-hukuncen abin da Allah ya ba su, sai mutane su caccanza wayannan hukunce-hukuncen saboda tsawon lokaci, kuma ba a samu sababbin wato ainihin annabawan da Allah ya turo wanda za su tabbatar da wayannan hukunce-hukuncen ko kuma su zo da sababbin hukunce-hukunce ba. Idan an sami irin wannan lokacin ya yi tsawo, ana kiransa ayyamul fatra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawansa, sun zo kamar wato ainihin sarakuna ne a bayan ƙasa, a ce sarkin gari kaza, sarkin gari kaza, sarkin gari kaza, mutane daban-daban, al'ummatai daban-daban, Ubangiji ya turo musu annabawa wa'yanda suke kira zuwa addini. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wayannan annabawa da ya turo, ya turo su wani lokaci a wani al'umma ko cikin wani gari, sai ka samu annabi guda ɗaya ko biyu ko uku, ya danganta da yadda Ubangiji ya so ya shimfiɗa abinsa. Allahu ya alamu haisu ya ji risalatahu. Ubangiji yana cewa shi ya san inda yake sanya annabtarsa, kuma yana cewa a cikin Alkur'ani: "Inna arsalna rusuluna tatrai", mun aiko annabawanmu wato bi bayan bi, wasu su zo, wasu su zo, wasu su zo, ba tare da wani lokaci wato ainihin da zai zamanto a wayi gari a bayan ƙasa ga baki ɗaya babu annabta ba. Amma tsakanin zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kafin zuwansa Allah ya turo Annabi Isa. Wannan shine kauli wanda ya fi inganta. Annabi Isa bin Maryama ya zo ya rayu a cikin Banu Isra'ila, ya kira su zuwa addini.
Wajen shekara 500 da wani abu bayan Annabi Isa sannan ma'aikin Allah ya zo duniya. Wannan zamani ana kiransa ayyamul fatra. Wayannan ahlul fatra din, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi musu uzuri saboda indirasi da aka samu na addini, wato cakuduwar addini da kuma bacewar wasu abubuwa na atharu na addini da hukunce-hukunce da caccanza hukunce-hukuncen Allah, da kuma tsawon zamani ya batar da wasu abubuwa da yawa. Saboda haka Ubangiji ya sanya kansa ka'ida wadda a kanta yake tafiyar da wannan addini namu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, wanda kamar misali in mun duba cikin Suratul Isra'i aya ta 15, Allah tabaraka ta'ala yana cewa: ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu yin azaba ga wata al'umma ba, kowace ce ita, sai mun aika musu da manzo, annabi wanda zai kira su zuwa yi na yi, bari na bari. To su al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kafin zuwan ma'aikin Allah, tsawon wannan lokacin babu addini wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko wani annabi da shi wanda zai tashi ya kirawo al'umma ta wannan ayyamul fatara ɗin domin wato ainihin su ba addinin. Hikimar Ubangiji ta yin haka shine kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsayar da annabta, ma'ana ba tsayar da ita aka yi ba, an ja lokaci ba a turo annabi ba, saboda Allah yana nufin ya turo ma'aikin Allah ya zo ya wanke duniya ga barin dukkanin dattin da yake cikinta, ya shimfiɗa wa mutane shari'a da shari'a wadda take ta Allah tabaraka wa ta'ala, wadda za ta haɗe duniya gaba ɗayanta. Sannan kuma a irin kishin Allah da soyayyarsa da ma'aikinsa, a cikin hikimomin abin da ake fahimta, kada ma wani annabi ya zo wanda za a zo kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya zamanto an haɗa biyayyar wannan shari'ar wannan addini da kuma addinin Musulunci. Wannan zaɓi ne da Allah ya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kuma irin kususiyarsa, shi yasa bai turo shi tare da wani annabi ba. La nabiya ba'dahu, babu annabi bayansa, wala ma'ahu, kuma babu annabi a tare da shi. Ba kamar misali Annabi Musa da zaka same shi da dan uwansa Annabi Haruna ba, ko a sami hadda a samu ko hadda irinsa Annabi Yushau ibn Matta, wanda kuma za a samu da lokacin Annabi Ibrahim yake wato ainihin annabta. Za kuma a samu ga Annabi Lut, shi ma yana annabta a can wato ainihin garin Iraki. Haka kuma za ka samu wato a daidai lokacin da annabin Allah Yahaya yake annabta, to kuma za ka samu akwai wasu annabawan, ga Annabi Shu'aibu alaihi salam a Madiyana, kuma nan ga Annabi Musa, shi kuma wato ainihin Allah ya tura shi zuwa Fir'auna. To za a samu annabawa sun zo a lokaci ɗaya, wato ainihin ga wasu annabawan, ga Annabi Yusuf alaihi salam, ga ikwatu Yusuf annabawa ne. To wannan ba a samu haka ba tare da ma'aikin Allah. Saboda haka Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa'annan mutane da ba mu aika musu da annabawa, to ba za mu yi musu azaba ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa a cikin wato ainihin Suratul Nisa'i, faɗin Allah tabaraka ta'ala yake cewa: rusulan mubashirin wa mundirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce rusulan, manzanni ne, mubashirin, masu yin bushara wato ainihin da aikin da wanda ya aiki na alkhairi zai shiga aljanna, wa munzirina, kuma suna yin gargaɗi wato ainihin ga wanda cewa yayi mummunan aiki ko ya saba Ubangiji ko ya kin imani da Allah zai shiga wuta. Me yasa Allah ya turo su? Don su yi gargaɗi kuma su yi bushara, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatan, domin kada mutane su zamanto suna da hujjar da za su samu hanzari gobe alkiyama su gaya Allah. Don Ubangiji ya ce ku tafi wuta, sai ce to Ubangiji, me zai sa mu shi tafi wuta? Saboda kun yi kaza, kun yi kaza. Sai mutane su ce to Ubangiji, ai baka turo mana wani wanda zai mana gargaɗi akan kan mi kaza, kan mi kaza, kan mi kaza ɗin nan ba. To idan ya zama mutane za su iya tsaya da wannan hujjar, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai sa su a wuta ba. Saboda haka Allah yankewa dukkanin al'umma hujja da turo musu annabawa. Wa kana Allahu azizan hakima, Ubangiji ya kasance buwayayye sarki ne, hakiman, mai hikima a cikin hukuncinsa. Haka faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, Allah yana tabaraka ta'ala yana faɗa a cikin Suratul An'ami aya ta 131, yana cewa: zalika an lam yakun rabbika muhlikul qura bi dhulmin wa ahliha ghafilun. Zalika, haka lamarin yake, wato an lam yakun rabbuka, Ubangijinka bai kasance ba muhlikal qura, mai halaka wato ainihin wata alƙarya. Ubangiji ba zai halaka wata alƙarya ba. Haka lamarin yake a wurin Allah, ya yi alƙawari Bi zulmin, saboda yin wani zalunci da suka aikata, ma'ana kafirci ko kuma aikata wasu manya-manyan zunubai da Ubangiji ya hana ai. To Allah ya ce bai kasance mai halaka wata alƙarya ba saboda irin wannan zaluncin, wa ahluha gafilun, matuƙar wato ainihin mutanen wannan alƙaryar sun zamanto gafalallu ne, ma'ana rafkanannu, ma'ana wanda bai aikawa annabi ba, sai in ya tura musu manzo. Idan ya zamanto ya tura musu manzo, wato ainihin ba su yi imani da abin da manzon ya kira su a kai ba, to kaga ba su zamanto rafkanannu ba, ma'ana an tura musu, an faɗakar da su, su ne ba su faɗaku ba. To a lokacin abin da mutum ya aikata sai ya girbi wannan abin. Haka faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah yana cewa: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. A cikin suratul Ma'ida aya ta 19, Ubangiji ya ƙara faɗin, ya ƙara ƙarfafa mana wannan magana a cikin wannan sura ta Ma'ida. Allah yake cewa: ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, manzanmu ya zo muku yana yin bayani wato gare ku a bisa fatara ta annabta, daidai lokacin da babu annabta, an daɗe babu annabta, an shekara sama da 500 da wani abu babu wani annabi da ya zo. To sai babban annabi ya zo, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana yi mana bayani wato ainihin a bisa dokokin Ubangiji. Me yake kira zuwa gare shi? An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, wato dan kada ku ce ai babu wani manzo da ya zo mana mai bushara, babu wani manzo da ya zo mana mai gargaɗi. To saboda haka tunda Allah ya yanke hanzarinku da turo wannan babban annabi, to sai Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mai bushara ya zo muku shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai gargaɗi ya zo muku shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Ubangiji mai iko ne a bisa komai.